بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله، قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثت فيكم عمرا من قبله، أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح المجرمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata, 7 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da ranar 24 ga watan biyu, miladiya 2026. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman. Don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman. Kafin mu shiga cikin tafsiri, akwai 'yan tambayoyi koda guda biyu. Mai tambaya na farko ya ce, "Malam, muna so a yi mana ƙarin bayani akan sallar jana'iza." Malamai suka ce sallar jana'iza fardu kifaya ce, iza qama bihi man yakfi saqata anil baqi. In an samu wasu sun yi, to ya faɗi akan wasu, in kuma duk aka ƙi, to ta zama wajiba gaba ɗaya. Imamu Muslim a cikin littafinsa Sahihu Muslim, a Kitabul Jana'iz, ya yi babi kacokan, ya sanya mata suna babin falalar sallar jana'iza. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce, man shahidal janazata, dukkan wanda ya halarci wajen sallar jana'iza, hatta yusalla alaiha, har aka yi magawar sallah, falahu qiradun, yana da ladan qiradi guda. Wa man shahidaha hatta tudfana, wadda kuma ya halarci gawan har aka je aka bisne ta, falahu qiratani, Annabi ya ce yana da ladan qiradi guda biyu. Kila sai aka tambayi manzon Allah, menene qiradi guda biyun nan? Sai Annabi ya ce, mislul jabalainil azimaini, misalin manya-manyan duwatsun nan guda biyu. A wata ruwaya Annabi ya ce, asgaruhuma mithlu Uhudin, ɗan ƙaraminsu shine kamar girman dutsen Uhudu.
A wata ruwaya Annabi ya ce, man salla ala janazatin, duk wanda ya yi sallah wa gawa, falahu qiradun, yana da ladan qiradi guda. Wadda kuma ya bi ta har aka busne ta, yana da ladan qiradi guda biyu. A wata ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi menene qiradi, ya ce misalin dutsen Uhudu. Duk wanda ya je Saudiya, ya je Madina, ya je ziyarar shuhada Uhud, dai ga girman dutsen Uhudu. In dai kai sallar jana'iza, Annabi ya ce ladar da za a baka kamar girman dutsen Uhudu. Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce ba bambanci tsakanin gawan babba da yaro, ko namiji ko mace, duk ɗaya ne. Hatta jinjiri in kai masa sallar jana'iza kana da wannan ladan ƙiraɗin. Hatta lokaci guda a yi sallah magawawaki kamar guda 10 ko 15 ko 20, kuka yi sallah a lokaci guda aka jera su, liman ya yi sallah ɗaya, da ka samu ladan ƙiraɗi ƙiraɗi na yawan adadin gawawwakin. In rakiya ne ma makabarta, ladan ƙiraɗi ƙiraɗi na yawan gawawwakin. Kun ga wannan duba ƙaramar falala ba ce. Da haka sallar jana'iza tana da lada mai tarin yawa. Siffar sallar galibi an fi yin ƙabbarori guda huɗu. Ƙabbara na farko ba a karanta du'a'ul istiftahi, kamar da Sheikh Abdulaziz bin Baz ya faɗa. Yace idan kai kabbara na farko sai kai isti'aza da basmala, sai ka karanta Fatiha da sura. Kabbara na farko, isti'aza da basmala, sai ka karanta Fatiha da sura, sura gajeruwa. Wannan karatun ya shafi liman, ya shafi mamu. Kai da ka zo sallar jana'iza, liman ya yi ƙabbaran farko, kai ma kayi, kai ma sai ka kama isti'aza da basmala, sai ka karanta suratul Fatiha da gajeruwar sura. Wala Allah da ka kammala taka sura, shi liman bai gama nashi ba, sai ka kamo wata gajeruwar sura. Kabbara na biyu ana karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Salatin manzon Allah nan kuma salatul Ibrahimiyya kadai, banda wata salati, banda salatul Fati, banda salatul Nariya, banda salatul Tunajjina, salatul Ibrahimiyya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masahabbai. Shi ma ba haka kawai ya koya musu ba, sanda aka masa wahayi. Ɗaya daga cikin sahabbai ne ya ce, mun san yadda muke maka sallama, amma ya za mu yi maka salati? Sai da aka yi wahayi, sai Annabi ya koya mun salatul Ibrahimiyya wacce ta zo da sigogi ɗaiɗai guda bakwai. Ɗaya daga cikinsu ake karantawa a ƙabbara na biyu. Ƙabbara na uku shi kuma akan yi addu'a ne ma shi mamucin. Shi yasa da ku ga galibi a ƙabbara na uku an fi daɗewa, saboda addu'a ne za a yi ta yi ma shi wadda ake yi masa gawa. Ƙabbara ta huɗu, in liman ya ga dama ya ƙara wasu addu'o'in kafin ya sallame, in kuma ya ga dama yana ƙabbara ta huɗu kuma sai ya sallame. A nan sai malamai suka ce da mu ga idan aka zo sallar jana'iza babu kiran sallah, babu iƙama, sai dai kawai a ce a daidaita sahu. Suka ce ai tun ran da ka zo duniya an maka kiran sallah a kunnen dama, an yi iƙama a kunnen haguna, saura tsaida sallar ne ya rage sai ran da ka rasu. Yanzu galibinmu an mana kiran sallah kuma an yi iƙama, saura tsaida. Wannan ma fa babban barazana ne a gare mu, saura tsaida sallar ne kawai ya rage. Sannan malamai suna tattaunawa menene hukuncin wadda ya iso sallar jana'iza sai ya samu har an yi kabbara ta farko, yana zuwa sai ya riski kabbara ta biyu, ba kabbara ta farko ta tsere masa ba? Suka ce lokacin da ya zo shi tasa a wajensa kabbara ta farko kenan. Kaga ya zo ya samu liman yana isowa kabbara ta biyu ne, saboda galibi mu muna da wani African time da sauransu. In aka ce da a yi jana'iza ƙarfe kaza, wani ba zai taso ba sai dab abun ya zo kuma a guje, wala Allah ma bai samu kabbara na ɗaya ko na biyu ba.
Kamata ya a ce ka iso gurin ka samu nutsuwa, wala Allah ka haɗu da wasu wanda kuka daɗe ba ku haɗu ma ku gaggaisa kafin lokacin ya cika, wannan da aka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Wala Allah a hanya ka samu cunkoso ko gosulo da sauransu, ka zo da wuri yafi. To amma galibinmu wasu sai dab abin da aka gansu. Idan kuka zo a makare, ka zo ka samu an yi kabbara ta farko, kana isowa ka samu kabbara ta biyu. Kusan hatta sallar jana'iza shi ma hukuncinsa yana nan na cewa ku taho cikin nutsuwa, kar ku yi gaggawa. Yadda sallar farilla kar a yi gaggawa, shi ma na jana'iza haka ake so a taho a nutse. Sai ka zo ka samu an yi kabbara ta farko, sai ka riski ta biyu. Ta biyun nan kai a wajenka ita ce ta farko. Da haka da ka kama isti'aza da basmala ne da karatun Fatiha da sura. Idan liman ya yi kabbara ta uku, kai kuma da ka yi salatul Ibrahimiyya ne, kai ta biyu ne a wajenka, salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan liman ya yi kabbara ta huɗu, kai kuma da ka kama addu'a ne yau mamaci. To idan ya yi kabbara ta hudun nan ya sallame, kai kuma kabbara nawa ka samu? Uku. Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce idan za a bar maka gawan ka ƙarasa, to ana so ka cika. Idan kuma an ɗauke gawan, yanzu ba ana idar da sallah ko daga an ɗauke gawan ba, ba a la'akari da waɗanda suka zo a makare. Idan kuma za a bar gawan ka cika, idan kuma za a ɗauke gawan, to kai ma sai ka yi sallama kawai. Sai kuma ka ɗauki darasi don gaba. In ka ji da a yi sallar jana'iza, ka zo da wuri kafin a fara sallah, domin kai baka same ta full cikakkiya ba. Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce mafi kyau a bar gawan waɗanda suka zo a makare su cika. Ana idar da sallah sai ku juya, waɗanda kuka gansu sun zo a makare sai a yi musu alfarma a bassu su ma su ƙarasa nasu kabbarorin. Ya ce yadda a sallan farilla Annabi ya ce wa ma fatakum fa'atimmu, abin da ya tsere muku ku cika, haka a sallar jana'iza ma ana so abin da ya tsere muku ku yi ƙoƙari ku cika. Sannan ta yiwu ka iso har an idar da sallah. Idan kun zo ku adadi da ɗan dama, ya halatta a muku alfarma a bar gawan kuma ku sake yi mata sallah. In kuma kun iso har an saka ta a mota ana ƙoƙarin tafiya, sai ku yi haƙuri ku bi ta zuwa makabarta. Bayan an kammala biso, rububin jama'a ya ragu, ya halatta ka tsaya akan gawan ka yi mata sallah. Kabbarorin nan guda huɗu yadda ake yi. Sallah ma'abuciyar ruku'u da sujjada ita aka haramta yi a makabarta. Amma na sallah magawa da ya rasu, ai babu ruku'u da sujjada a salatul jana'iz, ya halatta ka tsaya ka yi. Suka ce hujja shine hadisin Bukhari, hadisin baiwar Allah da kanat taqummul masjid, babban aikinta shine share masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah ya karɓi rayuwarta cikin dare. Sahabbai suna gaba wani falala take da shi ba, sai suka sa aka yi mata wanka, suka yi mata sallah. A daren aka je aka busne ta, don ya halatta a busne gawa da daddare. Akwai ruwayan da ta nuna Annabi ya binne gawa da daddare ma har ya je da fitila ya haska, saboda lura da yanayin gawan, idan da a batta zuwa wayewan gari da ta fara lalacewa, to ya halatta a daren ma a je a bisne ta. Amma mu yanzu saboda security da iya sanya lokaci daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, saboda da daddaren baka san suwa da wada su shigo ba. Wani boka ya saka shi ya nemo wani sassan mutum, jikin mutum, wani ma makabarta da aje, wani kabari da aje a tone domin a cire wani abu daga jikin mamacin nan, wani kuma su likafani ma za su je su sata. Shi likafanin da aka nannaɗe mamaci har aka je aka sanya shi a cikin kabari aka binne shi, bokaye suna so idan aka warware suna zuwa su yi tsafi da shi, suna ba wa maɓarayi ƙyallan, sai a ɗan yanka maka gwargwadon kuɗin da ka bayar. Idan ɓarawo ya zo ƙofar gida ya ɗaura ƙyallan, yadda gawa ba zai yi motsi ba, haka duk mutan gidan ba za su yi motsi ba har su shiga su yi operation su fita. Kaga wannan tsafin akan yi ne da likafanin da aka riga da aka binne mamaci. To akwai waɗanda su aikinsu su je su tona kabari ne su cire likafanin kawai, amma ba za su taɓa komai a jikin gawa ba.
To kun ga ire-iren wannan dole, saboda matsala na security, dole a sanya mene? Tsaro. Kamar da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa bai halatta a kewaye makabarta ba. Yace a bar makabarta a buɗe, wa'azi ne, duk wanda ya zo wucewa ya gani. Sheikh bin Baz ya ce a'a, a kewaye, saboda mene? Tsaro. Domin akwai waɗanda su bokaye ne suke tura su aje a yi abu kaza. Wani boka zai tura shi ne ma ya je ya ɗebo ƙasan kan kabari da shi da a yi tsafin. Wani boka zai tura shi ne ya je ya tsaya a kan kabari ya yi abu kaza da kaza don cimma burin kaza da kaza. Da kun ga dole a sanya tsaro, dole a ce daga lokaci kaza a dakatar da biso, saboda tsaro ne ba don tsoro ba. Da haka idan har an riga da an binne gawa, sai ka zo makabarta da manzo Allah sallama kai gari ya waye bai ga masallaci yadda ya saba gani ba, sai ce ina baiwar Allah nan da take sharan masallaci ne? Sai sahabbai suka ce ai ta rasu. Manzon Allah ya ce me yasa ba ku sanar da ni ba? Mai ruwayan ya ce fa ka annahum saggaru amraha, kamar su sun raina al'amarinta, suna ga ita ba kowa bace. Manzon Allah ya ce duluni ala qabriha, mu je ku nuna mun kabarinta. Sai aka ɗunguma aka tafi makabarta, suka je suka ce masa ga kabarinta nan. Sai manzon Allah ya tsaya ya mata sallah, ya ɗaga hannu ya yi addu'o'i, ya yi addu'o'i. Kusan manzon Allah shi ya kasance yakan tsaya ya yi addu'a magawa, daɗe wanda yake ya kai a soke raƙumi, a feɗe shi, a raba nama. Da Allah dai kai awa ɗaya ko ba dai fi ba? Ai dai fi awa ɗaya ma. Amma mu yanzu ko makabartan aka je shaf shaf, gaggawa ake yi. Bayan da manzo Allah ya kammala mata addu'a, sai ya ce kun ga waɗannan kaburburan a cike suke da duhu ga ma'abutansu, amma yanzu Allah dai rinka haskaka musu kabarinsu a dalilin addu'ar da na yi ma wannan baiwar Allah. Ƙarƙashin wannan hadisin sai malamai suka cire hukunce-hukunce ɗewa. Hukuncin farko, halaccin sallah magawa bayan an binne ta. Wala Allah ya rasu baka gari, ka dawo gari sai ka ce a nuna mun kabarin, sai ka je ka yi masa sallah. Wannan da kai ko da kai ɗaya ne, kana da wannan lada na ƙira'i ɗin. Na biyu, hadisin ya karantar da mu ashe a kai mutum makabarta ya fi, domin zai ci alfarman wasu. Ta ina? Shine masu yawan shigowa makabartan nan, duk wanda dai shiga dai ce assalamu alaikum dara qaumil mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiqun, ko amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mu'minai. Wannan addu'an da kai ya shafi duk wanda yake kwance a gurin, zai samu wannan amincin. A rana ba sai Allah ne ya san adadin mutanen da suka shiga makabarta ba. Wani wucewa ya zo yi ma zai tsaya ya muku addu'a. In ko aka binne ka a gida ko a wani waje keɓancacce, sai a yi wata 2, wata 3 ba wanda ya shiga maka addu'a. Ai na taɓa baku labarin wani mai sarauta, babban sarki irin emir ɗin nan, da rashin lafiya ya kama shi, ya tattaki ya je ya samu gwamnan jihar, saboda ya ga jikin yayi nauyi. Ya ce ina roƙon alfarma, na bar wasiya ma iyalaina, in na rasu kar a birne ni a inda ake binne sarakuna, a kai ni makabarta na kowa da kowa. Ya ce me yasa? Ya ce saboda waɗanda aka binne su a nan nakan ga sai a yi kusan shekara ban ga wani ya zo ya musu addu'a ba. Ya ce gara a kai ni can inda kullum jama'a suna zuwa kuma ana yin mene? Ana yin addu'o'i. Kun ga daga cikin fa'ida na kai gawa makabarta madadin aje a binne ta a gida. In a gida ne ma, in shekaru yayi shekaru, sai a samu wasu na so su yi gini a gurin, sai kaga ana maganar tattara sauran abin da ya rage na mene? Na kasusuwa. Kun ga akai ka makabarta yafi kwanciyar mene? Yafi kwanciyar hankali. Da haka dai hukunce-hukunce da dama malamai suka cire a ƙarƙashin wannan. Yana daga cikin abin da malamai suka cire a ciki shine yi ƙoƙari ka shahara da wasu ayyuka na alkhairi da bayan baka nan za a rinka tunawa da kai, ana maka addu'o'i na alkhairi. Me ta shahara da shi? Sharan masallaci. Yi ƙoƙari a society-ku, a familinku, a anguwanku, a garinku, yi ƙoƙari ka shahara da wasu ayyuka na alkhairin da bayan baka nan da a ce ga ranar suwa ne, inda wane yana nan ba za mu ji kunya ba. Akwai wanda za ka samu a dangi, in dai abu ya taso dai runguma yi.
Ikon Allah kuma sai kaga ire-iren waɗannan ba sa tsawon rai. Allah kuwa sai ga wanda yake da ƙoƙari a dangi na taimako, sai ga bai tsawon rai ba. Sai kaga ga wani takadari kuma ya buwaye ku a familinku, sai ga shi kuma yana nan kyam, wanda da za a nemi shawarinku da ku iya ce su wane da wane ya kamata a ɗauka, a bar suwa ne, a bar suwa ne. Da haka da Allah mai iya ƙoƙari mu shahara da wasu ayyuka na alkhairi da bayan ba mana za a rinka ganin gurbinmu, a rinka tuna mu, ana mana addu'o'i na alkhairi. Kar ka shahara da mummunan aikin da bayan baka nan in an tuna da kai a yi maka mummunan addu'a. Allah ta'ala ya samu dace, kar ya cinye mana lokaci. Na biyu, akwai bawan Allah da ya ɗan tunatar da ni cewa mun yi magana jiya akan a yi haƙuri wajen zama da mata, a yi haƙuri wajen zama da mata, sakin nan ba shi da amfani in ba ya zama dole ba. Ya ce mun wani lokaci sakin yakan zama dole idan matanka tana fasikanci ko tana mu'amala da wasu mazaje da sauransu. Kaga in ka ce da ka yi haƙuri ka ci gaba da zama da ita, ka zama da yus kenan, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisi. To in dai ya shafi abin da matan take na saɓan Allah, aka bi matakai na ta gyara, ta ƙi ta gyara, to rabuwa da ita shine mafi mene, mafi alkhairi. Misali, matarka ce kuna tare, sai ka ji tana mu'amala da bokaye, sai ka fara ganin wasu layu a gidanka, ka fara ganin wani kambu a gidanka, kana tambaya wannan, ta ce maganin tsari ne. Ka raba ta da shi. In ta ƙi rabuwa shine mafi alkhairi, ko duniya kuka haifa da ita. Da a ce ka yi haƙuri, ai akwai ‘ya'ya a tsakani, ba haka ba ne. Da haka akwai laifuffukan da mace za ta iya yi wadda kai ya shafa personally, za ka iya yin haƙuri, amma in ya shafi addinin Allah fa, babu daga ƙafa a nan gurin. Allah ta'ala ya samu dace. Akwai sauran wasu tambayoyi, amma dai gaskiya da mu yi haƙuri sai zuwa gobe in Allah ya kai mu. A karatunmu na jiya mun tsaya akan aya na 30, zalika bi anna Allah huwal haqq. Hakan ya kasance saboda Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, abin da suke kira koma bayan Allah shine barna mai gushewa, wa anna Allah huwal aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma. Sai aya ta gaba a ramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Ubangiji ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba, annal fulka, lallai jiragen ruwa, tajari tana gudana, fil bahari, a cikin teku. Jirgi a loda masa kaya kuma yana tafiya akan ruwa bai nitse ba. Bi ni'imatillahi, da ni'imar Allah. Ni'imar Allah ce ya mana yasa jirgin bai nitse ba. Da za ka ɗau ɗan ƙaramin dutse ka jefa a ruwa kuma sai ya nitse. Allah ya ce liyuriyakum min ayatihi, Allah ya ƙaddara hakan ne don ya nuna muku wani abu daga cikin ayoyinsa. Inna fi zalika laayatin, lallai a cikin haka jiragen ruwa a loda musu kaya mai tarin yawa kuma suna tafiya akan teku ba tare da sun nitse ba, akwai aya likulli sabbarin, ga dukkan wanda ya kasance mai yawan haƙuri, shakur, kuma mai yawan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ramma a cikin suratul Nahl Allah ya ce wa huwa allazi sakhkhara al-bahra.
وهو الذي سخر البحر لتجري الفلك فيه بأمره.
Wa huwa allazi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجون منه حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
wa tastakhriju minhu hilyatan. Suratu Fatir, wa ma yastawil baharani.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
Wa min kullin.
ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Suratul Rum, wa min ayatihi an yursila riyaha.
ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره.
Allahu akbar. Walitajriya al-fulka bi amri.
ولتجري الفلك بأمره.
Walitabtagu
ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na ƙarshe, suratul Jasiya, Allahu allazi sakhkhara lakumul bahra litajriya al-fulka fihi bi amri.
الله الذي سخر البحر لتجري الفلك بأمره.
Fulka, fulka.
لتجري الفلك بأمره.
Fihi bi amri.
لتجري الفلك فيه بأمره.
Walitabtagu min fadlihi.
ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa allazi sakhkhara al-bahra. Allah shine wanda ya hora teku. Duk inda kaga teku akwai arziki a ƙarƙashin sa. Lita'kulu minhu lahman tariyan, domin ku ci nama sabo daga cikin sa, shine malamai suka ce naman kifi, kuma domin ku fitar da hilyatan, kayan ado, shine ma'adanai da ake samu daga ƙarƙashin teku wadda za ku rinka sanyawa. Wataral fulka, Allah ya ce za ka ga manya-manyan jiragen ruwa, mawakhira fihi, suna ketawa cikin teku, wadda idan tafiya ta yi tafiya za ka ga gabar da yamma, kudu da arewa, ba inda kake hangowa sai mene? Sai ruwa. Yanzu akwai wata ƙasa nan, ba mena na manta sanan ba, wata ƙasa take nan iyaka da mu ta Kalaba ake hawa jirgi. Za ku yi jirgin nan in ya tashi jirgin ruwa za ku yi awa 10. Ba Bakasi ba ne, ina ne? Satomi, Satomi, Satomi. Ku yi awa 10, gabar da yamma, kudu da arewa, ba abinda kake gani sai mene? Sai ruwa. Ka yi tsammanin duniyar ma gaba ɗaya ruwa ne. Wallahi da kamar ya haɗu da sama ne. Jiragen nan kaga suna keta ruwan nan suna wucewa, wani wajen kaga ruwan yayi kere. Duk waye hore mana wannan ni'ima? Yanzu idan hatsari ya zo, akwai tsumi ko wata dabara da za ku iya yin wani abu? Ikon Allah fa, sai kaga wani kifi in ya ɗago kansa sai ya kifar da jirgin ruwa, saboda akwai manya-manyan jiraye, ai manya-manyan kifaye a cikin ruwa. Ba kun san kissan hadisin sahabbai da manzon Allah ya tura su yaƙi sun kai mutum 300 da wani abu ba? Hadisin na Bukhari, wadda da suka je abincinsu ya ƙare, yau zamana an wayi gari kullum kwamandansu dabino ƙwaya ɗaɗɗaya yake ba su. A nan ne aka samo ilimin inda a tura soja a haɗa shi da dabino, ko da ya faɗa a wata jeji zai iya rayuwa in dai akwai mene? Dabino. Har sojojin Amerika suna amfani da dabino. Sahabbai suka wayi gari suna cin ganyen bishiya da ciyayi, sun je ɗaukaka kalmar Allah. Sai Allah ya musu wani babban kyauta. Sun zo bakin wani teku, sai Allah ya fito musu da wani babban kifi. Babban kifin nan sahabbai suka yada zango sun kai wata guda Su 300 nan kowa yana cin kifin nan. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce daidai ƙwarmin idon kifin mutum takwas zuwa tara za su iya shiga su zauna, kwarmin idon kifin. Saboda girman kifin, ƙashin tsakiyarsa ba yana da ƙashi gefe da gefe haka ba dogon, ya ce idan ka ɗan ɓalle ɗaya ka kafa shi ya zama kamar goal post, za ka iya hawa raƙumi ka zo ka wuce a guje, kamar da shi kamar goal post haka, za ka iya hawa raƙumi ka zo ka wuce a guje saboda girman kifin. Sahabbai 300 suka yi wata guda suna cin kifin nan, kuma da za su tafi kowa ya yi guziri iya yadda zai iya ɗauka, kuma kifin bai ƙare ba. Har suka zo da shi garin Madina, har manzan Allah ya ce shi ma a bashi, saboda kifi bai bukatan yanka. Kuma yanzu wayonsu ko dabaransu sun isa su tunkari wannan kifin? Waye musu wannan? Allah Maɗaukakin sarki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, wallahi duk halin da ka samu kanka a ciki, Allah zai sama maka mafita. Abu ne da ka ga kamar ba mafita, karka ɗebe tsammani, la taqnatu min rahmatillah, karka ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Duk girman abu mai sauƙi ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka teku akwai manya-manyan jirage. Allah ya ce wataral fulka, da ka ga manya-manyan jiragen ruwa, mawakhira fihi, suna kutsawa cikinsa. Walitabtagu min fadlihi, Allah ya yi haka ne don ku je ku nema daga cikin falalarsa. Masu hada-hada na kasuwanci a yi, masu su a yi su, masu shiga ƙarƙashin ƙasa don ɗebo ma'adanai a ɗebo. Allah ya ce wa la'allakum tashkuruna, domin ku zama kuma masu godiya ma Allah kan ni'imar da ya muku. A Suratu Fatir Allah ya ce wa ma yastawil baharani, koguna guda biyu, tekuna guda biyu ba za su haɗu ba, ba za su zama daidai ba. Haza azbun, wannan ruwan daɗi ne, sa'igun sharabuhu, shansa yana da daɗi haɗiya. Wa haza milhun ujaj, wannan kuma ruwan gishiri ne mai zartsi. Haka Allah ya sa marajal baharaini, marajal baharaini yaltaqiyan. Allah ya gudanar da tekuna guda biyu suna haɗuwa da juna, amma bainahuma barzakhun la yabghiyani, akwai wani shamaki a tsakaninsu, wannan baya shiga cikin wannan, amma gashi a haɗe suke suna gudu. Da za ka ɗiba wannan ruwan ka watsa a kan nan, da ka ga ya gangaro ya dawo. In ka ɗiba na can ka watsa a nan, da ga ya gangara ya dawo. Wannan ruwan zaƙi ne, wannan ruwan gishiri ne. Sai Allah ya ce wa min kullin, daga kowanne daga cikin tekun nan, na ruwan zaƙi da na ruwan gishiri, ta'kuluna lahman tariyan, kuna cin nama sabo, kifi, wa tastakhrijuna hilyatan, ko kuna fitar da kayan mene? Ado, ma'adanai, talbasunaha, wadda kuke sanyawa ku yi ado. Wa taral fulka fihi mawakhira, Allah ce zaka ga jiragen ruwa suna ketawa a cikin sa. Litabtagu min fadlihi, domin ku je ku nema daga cikin falalan Allah, wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku zanto masu godiya a gare shi. Sai Allah ya ce domin ku nema daga falalan Allah kuma domin ku zama masu godiya. Ashe in Allah ya maka falala ne ake buƙata ka yi? Godiya. La in shakartum la azidannakum, in har kuka gode zan ƙara muku kan wata ni'ima da na muku. A cikin Suratul Rum Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an yursilar riyaha, Allah yana turo da iska, mubashsharatin, domin iskan ta zanto mai yin albishir. Shine kafin ruwan sama ya sauka, iska takan zo ta baku sanarwa, ko mai kimtsawa ya kimtsa, ku ga hadiri ya taso, iska yana kaɗo shi. Wannan iskan, wani iskan ma zaka ji ya zo da ƙanshin ruwa, ya zo ya fara yi muku mene? Albishir. Wal yuziqakum min rahmati, kuma Allah ya yi haka ne don ya ɗanɗana muku wani abu daga cikin rahamarsa. Walitajriyal fulka bi amrihi, kuma domin jiragen ruwa su yi gudu su gudana akan teku da umarnin Allah. Walitabtagu min fadlihi, kuma domin ku je ku nema daga falalar Allah. Kun ji duk ayan in Allah ya kama ganin jirgin ruwa sai ya ce domin ku je ku nema daga falalan, don mu gane akwai wani sirri, akwai arziki a cikin mene? Teku. Allah ya ce wa la'allakum tashkuruna, kuma domin ku zanto masu godiya. A Suratul Jashiya Allah ya ce Allahu allazi sakhkhara lakumul bahra Allah shine wanda ya hore muku teku. Sai ka ga wani yaro ƙarami ne, in yayi iyo a ruwa, abin sai baka mene? Mamaki, wanda kai ba za ka iya ba. Ka duba da irin na Argungu da ake duk shekara, bikin kamun kifi da ake na Argungu. Kai sai ka ce, "Kai, anya wannan ba kifayen ana tanada su ba ne a wani waje kawai, in aka zo abun kawai wani ya zago da shi a fito da shi?" Kaga kifi ma nan kamar mutum. Duk wannan arziki ne daga waye? Allah Maɗaukakin sarki ne ya ba mu. Sai Allah ya ce, "Wali tabtagu min fadlihi." Kun ga nan ma ya ƙara cewa don ku je ku nema daga cikin falalarsa. Shi yasa wani a ƙauyenmu ya ce mana, ba a gasan neman aure da mutan bakin kogi. Idan garinku na kusa da kogi ne, to ba a gasan neman aure da ku, saboda in yayi iyo ɗaya biyu ya kafa komarsa, nan da nan da ka ga ya samu arziki maɗuɗu a dalilin mene? Kifi. Kai kuma da ba kwa gaban kogi, kila sai kun yi noma ko ka sai da kadaranka. Shi zai iya yi ma budurwa bushashan da kai ba za ka iya mata ba. Arziki ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce duk inda ka ga ruwa to akwai arziki a gurin. Yanzu daga cikin arziki ba mun samu ci gaba da noman rani ba? Sai ga yanzu garuruwanmu da dama noma ake yi kawai rani da damuna. Kuma sai ka ga akwai wata hikima na Allah. Wala Allah da babu na ranin, na damunan dai iya yin karanci ya sa ya yi tsada, amma ga na rani ga na damuna. Abin mamaki, yanzu sai ga gashasshiyar masara kuma ka saya ka ci. Duk wannan ni'ima ne da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. Allah ya ce, "Wala'allakum tashkuruna," domin ku zanto masu godiya a gare shi. Dan haka a nan Allah ya ce, "Alam tara, shin baka gani ba, annal fulka, lallai jiragen ruwa, tajri fil bahri, suna gudana a cikin teku, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah, liyuriyakum min ayatihi, dan Allah ya nuna muku wani abu daga cikin ayoyinsa. Inna fi zalika laayatin, lallai a cikin haka gudanan jiragen ruwa akan teku tare da an ɗora musu kaya mai tarin yawa, wallahi tallahi akwai aya. Yanzu kaga irin jiragen ruwa da ake ɗaukan watanni ana musu lodi, a zo a ɗauki watanni ana sauke kaya. Wani jirgin kawai ku ga girman kwantaina dai ɗin nan ƙatoto wanda ake sai da siminti a cikin, wanda ake kawo motoci a cikinsu. Wani jirgin sai ka ga ya ɗauko kwantaina sun fi 1000 kuma a kan ruwa, kuma bai nutse ba. Wa yake riƙe da shi?
Allah.
Wallahi tallahi Allah ne. Allah ya mana haka ne don mu samu sauƙi wajen sufuri. Inda an ce duk sufurin kayayyaki dole sai ta jirgin sama, wallahi da kayan sun yi tsada sosai. Amma ɗauko su ta jirgin ruwa ba ƙaramin sauƙi ake samu ba. Yanzu sai ka je Dubai ka yi sayayyanka, sai a sako a jirgi, ka sa a kwantena, sai a sako a jirgi a kawo maka. Akwai kamfanoni masu kwantenan, a cikin kwantenan su da a zuba kayan, a kuma kawo maka shi har inda aka yi, su juye maka kayanka kuma su loda kwantenan ma jirgi a ƙara komawa da shi. Kowa da irin hanyar da yake samun cin abincinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana arziki. Kaga jiragen da suke ɗauko crude oil, su ma ba ƙananan jirage ba ne. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya mana arziki. Kai, akwai jiragen ruwan da ma har da filin jirgi a jirgin ruwan. Ba Amerika suna da jiragen ruwan da jiragensu na yaƙi suna sauka suna tashi a kai ba? Kaga jirgin ruwa, wani ya ce min da ya je Sudan ya shiga jirgin ruwa, jirgin har akwai kasuwa. Ya ce har da filin ƙwallo, duk a jirgin ruwa ba. Ya ce kuma wallahi muna tafiya a kan ruwan nan gabar da yamma, kudu da arewa, ba abin da kake gani sai mene? Sai ruwa. Wannan duk ni'ima ne na waye? Allah shi yake riƙe da jiragen ruwa. Don haka tunda Allah ya mana ni'ima, me yasa mu ba za mu gode masa ba? Sai mu gode masa. Malamai suka ce idan muka ɗauki waɗannan ayoyin, da mu koyi darussa masu tarin yawa.
Daga cikin darussan da za mu koya, Ubangiji ta'ala ya kwaɗaitar da mu, mu je mu nemi arziki, kar ka zama kwanta liɓis. Litabtagu min fadlihi, musamman a cikin teku akwai arziki. Allah ya shimfida arziki a ƙarƙashin teku. Sannan ayoyin suna gwada mana mu ƙara gane girman Allah da ƙudurarsa da ikonsa akan komai. Allah mai iko ne, wallahi in ya ga dama sai jirgin ta kife kuma babu yadda kuka iya. Kamar yadda damu zo tafsirinmu na gobe insha Allah, wa iza gashiyahum mawjun, idan igiyar ruwa ta yi kere, jirgin ruwa yana ƙoƙarin ya kife, sai kaga an dawo ga Allah. Ko kamar yadda mu ma za ka ga mutum in kaga ya koma ga Allah, to ya shiga wani damuwa ne, ko yana da wata buƙata, ko ba haka ba ne? To haka su ma mutan jahiliya in suka samu kansu a matsala sai su koma ga Allah. In Allah ya cire su a matsalan sai su kuma watsar da Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Sai dai gobe insha Allah da mu shiga wannan ayan. Abinda muka faɗa daidai, da na so yau mu je ƙarshen surar amma abin ya gagara. Amma insha Allah gobe za mu kammala. Kurakuran da muka yi Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya biyu. Wa alaikum salam. Eh. Wallahi wannan tambayar ne ban taɓa ganin ta a wani littafi ba. Amma dai annabi ya ce khairu sufufi rijal awwaluhu, ko mafi alkhairin sahun mazaje shine sahun farko. Tunda ya ce sahu kawai, to ya shafi hatta sallar ma ne jana'izan ma ka samu sahun farko ya fi falala sama da sahun baya. Amma kamar idan babban mutum ne ya rasu, da ka samu sahun gaban ta eriyan gurin da a so a jera manyan mene manyan mutane. To ko da ta gefe ka samu wannan yayi. Kuma a sallar jana'iza ana so duk ƙarancin mutane kar a gaza sahu uku. In mutum bakwai ne da a yi sallar jana'iza, uku su tsaya a sahun farko, biyu su tsaya a bayansu, biyu su tsaya a bayansu. Kaga mutum bakwai ne amma an samu sahu nawa? Sahu uku. Duk ƙaranci ana so a samu sahu uku. Kuma in Allah ya maka gamandakatar da rahama ka rasu, aka samu mutane 40 wanda ba sa shirka suka tsaya akan gawanka, ka kasa ka sayar ka yi riba. Muna fatan wannan falalan Allah ya tabbatar da ita ma Baba Kadi AA Abdulhamid. Allah ya sa wannan falalan ta tabbata a gare shi. Alaikum salam.
Kamar yadda kai magana mutum ya zo ya samu an yi kabbara na
Eh.
ai matsala ba za ka yi da kabbara.
To ka gani, ni ma ban hararu wannan ba sai yanzu da ka faɗa. Don lokaci da ka iya zuwa sallar jana'izan ka zo a magaraba ka san kabbara ta nawa ake ba. Kai dai ka'idan da zaka ɗauka ko ta nawa yake kai ta ɗaya ne a ina? A wajenka. Kamar yanzu sallar farilla sai ka zo masallaci ka samu an fara sallah. Liman yana raka'a ta uku, kai ta nawa ne a gare ka? Ta ɗaya ne. Misali yanzu na zo masallaci sallar isha, ai sallar magariba, sai na samu raka'a ɗayan ƙarshe. Ba ana bi na raka'a nawa? Biyu. Kaga wasu idan suka taya cikawa fa sai kaga ya kawo fatiha da sura raka'a biyu kafin ya zauna ya tahiyya. Kuskure ne. Domin lokacin da ka zo masallaci ko raka'a ta nawa liman yake, kai raka'a ta nawa ce gare ka? Ta farko ne, don ba a fara gini daga sama, daga ina ake farawa? Daga ƙasa. Da haka idan liman ya sallame sai ka tashi ka kawo fatiha da sura, sai ka zauna ka yi tahiya, tahiyanka na farko kenan. Sai ka tashi ka kawo fatiha a sirrance. Wani zai ce to ai ka kawo raka'a ɗaya ne mai fatiha da sura, raka'an farko ai fatiha kawai ka bi tare da liman, raka'an ka na ƙarshe ma ka cika da fatiha. To haka dai malamai suka ce, domin annabi ya ce ma adaraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abin da ya tsere annabi ya ce ku cika ba ku biya ba. An fahimta? A cika ba a mene ba. Akwai ruwayan da ta zo wa ma fatakum faqadu, amma akwai malaman da suke ganin wannan ruwayan bata ma inganta ba. Dan haka dai ko ta nawa ka zo kai ka samu, in an yi kai da ka ɗauka a ta nawa ne naka?
Ta farko ne. Kuma ta yiwu ka iso ka samu an yi kabbaran ana cikin karatun ne. Kai ma kana zuwa me za ka yi? Kabbara da ka yi Allahu Akbar kawai sai ka yi isti'aza da basmala kara karatun Fatiha abunka. Wala Allah yana yin kabbara na biyu sai ka ji an sallame. To idan akwai alfarman da a bar maka gawan ka karasa, sai a bari ka karasa. In ba zai yiwu ba, kai ma sai ka mene? Sallame, kuma sai ka ɗauki darasi na in an ce da a yi jana'iza ƙarfe kaza, yi ƙoƙari ka zo kafin lokacin don ka samu ladan ƙiraɗi guda. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. Eh. To misali ni ban iya larabci ba. Ya halatta in yi da wani yaren da ba larabci ba? Ya halatta. Amma dai mafi kyau ka koyi larabcin yafi. Saboda addu'o'in manzo Allah sallama addu'o'i ne waɗanda suke sun dunkulallu ne, sun ƙunshi alkhairori masu tarin yawa. To ta yadda idan da ka yi da Hausa sai ka yi ta faɗaɗawa da kaza da kaza da kaza, amma annabi zai iya faɗan jimla ɗaya ta ƙunshi duk waɗannan abubuwan. Da haka idan ba za ka iya da larabci ba, ya halatta ka yi da Hausa. Allah ka gafarta masa, Allah ka masa rahama, Allah ka sa kabarinsa ya zanto dausayi daga cikin gidan dausayi na aljanna, Allah ka sa ya iya amsa tambayoyin da za a masa, Allah ka masa kaza, Allah ka masa kaza. Kana ta yin kayanka a sirrance, na gefenka bai san me kake faɗa ba, amma bakinka yana motsi. Ya halatta. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, game da sallar asuba da magariba da isha'i.
Eh.
Kamar aka tsere maka da raka'a ɗaya ko biyu na Za ka tashi za ka cika, za ka ji wasu suna bayyana karatun za su cika sallah, wasu kuma ba sa bayyana.
Eh.
To wanne ne?
Yawa, to kaji kamar abin da na faɗa ɗazu ne. Misali sallar magariba sai na samu raka'a biyu, sai dan tashi in cika raka'a nawa? Ɗaya. Da ka ga wani in ya tashi shi yana bayyana karatun ne, kuskure ne. Na uku dama ɓoye ne. Kai kuma lokacin da ka zo ko ta nawa liman yake ta ɗaya ne gare ka, tunda ka samu biyu yanzu na nawa ya rage maka? Na uku. Na zo sallar isha'i sai na samu biyun ƙarshe, in na taya cikawa dan cika ne da fatiya a sirrance, ba karatu a bayyana ba. In kuma ka kawo su a bayyana ka yi upside down kenan. Ku ka fahimta? Ma'ana sallar ka kame ne, ka juya ta kenan. Ma'ana ko raka'a ta nawa liman yake, kai da ka zo masallaci kai ta ɗaya ne a wajenka. Da haka idan ya idar za ka ɗora ne daga inda ya tsaya. Da haka idan na zo masallaci na samu raka'a biyun farko na sallar isha'i, in na tashi dan cika biyun ƙarshe ne yadda ake biyun ƙarshe, fatiya a sirrance, ba bayyana karatu a fili ba. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka kai rahama kaburburansu. Allah ka sa kaburburansu ya zanto dausayi ne daga cikin dausayi na gidan aljanna. Allah ka yafe musu zunubansu. Allah ka yafe musu kurakuransu. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. ‘Yan uwanmu musulmai da suke cikin kunci ko damuwa, Allah ka yaye musu. Ya Allah, ‘yan uwanmu musulmai a yankin Alƙaleri, musamman district na Gwana, muna addu'a Allah ka kawo musu mafita. Allah ka kawo musu mafita. Akwai kyakkyawan labari, 'yan sanda sun yi arangama kuma an samu nasarar kashe wasu daga cikinsu. Da gani a shafin Albarka Rediyo jiya da daddare da suka saka, ai babban alkhairi ne. To muna addu'a jami'an tsaron mu Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara su murƙushe 'yan ta'addan nan. Ya Allah, ka mana maganin 'yan ta'adda na cikin gida da waje, da masu taimakon su, da informer masu kai musu tsegumi. Allahumma man aradana bi sharrin farudda sharrahu alayhi. Allahumma man aradana bi makarin farudda makarahu alayhi. Allahumma alayka bihim. Allahumma alayka bihim. Allahumma alayka bihim. Allahumma dammirhum tadmira wa la tugadir minhum ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.